هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم، وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا، وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها، وخفض الأرض وبسطها، ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Talata mai tarin albarka, a ko Litinin ko? Na'am, a yau wannan rana ta Litinin mai tarin albarka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana a cikin watan Zulhijja, a irin wannan rana ta yau wacce za mu gabatar da karatu na goron sallah a wannan babban masallaci da ke unguwar Tandari na Malam Bababa, wanda alhamdulillahi karatun da za mu gudanar a yau, karatun zai gudana ne akan tarbiyya ta 'ya'yan al'ummar musulmi da kuma muhimmancin sa ido akan 'ya'yan da mutum ya haifa domin su zama sanadiyyar ci gaban al'umma, ba su zama sanadiyyar komawa bayan al'umma ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tanakahu wa tanasalu fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ku yi aure, ku hayayyafa, domin ni zan yi alfahari da ku a filin alkiyama. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana mai aure. To sai ya zama a cikin Alƙur'ani ma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Rum, Alaramma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana daga cikin abin da bayi za su ƙara fahimtar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta musu mata daga kawunansu, ma'ana ana mai da mu asalin can na annabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ciri na Hawwa'u daga cikin annabi Adam. To wannan asalin Allah yake mayar da mu cewa yana daga cikin alamar da za mu fahimce shi, shine ya halitta mana mata daga kawunanmu. Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, saboda maza su samu nutsuwa idan sun yi aure. Wato aure ana tsammanin zai zama nutsuwa ce ga ɗan adam idan yayi. Sai Allah ya ce waja ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce kuma ya sanya soyayya da ƙauna da tausayi a tsakanin wannan ma'aurata guda biyu. To duk gidan da aka ce an rasa wannan mawaddatan wa rahma ɗin, duk gidan da aka ce an rasa wannan soyayya da ƙauna da jin tausayin juna ɗin, to in Allah ya yarda wannan gidan su ne za su fara zama root na lalacewar al'umma. A mai gida baya adalci, duk wulaƙancin da ya ga dama zai yi wa uwar ma zai yi wa matarsa uwar ƴaƴansa. Ƴaƴansa da yake wulaƙancin a gabansu me suke yi? Ɗauka suke, yadda suke kamar hakan shine abu mai kyau, kamar hakan shine ya dace. Sai kaga irin wannan ɗan da ya taso a irin wannan gidan, in ka je kai ma ka bashi ‘yarka ya aura, sai ka ji labari ko ya gaure ta da mari, ko ka ji labarin cewar in ta ɓata man rai sai ya fita bai bata kuɗin cefane ba, ko kuma ka ji labarin yana mata wani abu na musgunawa domin ya samu mahaifinsa haka ya reni gidansu. To idan aka ce babu adalci a zamantakewar gida, to gida fa mu sani su ne asalin kowane ɗan adam. Gida shine asalin kowa. Shi yasa za mu ji wani malami na hikima yana cewa idan ka zo gari ka ga mutanen masallaci ba su iya sallah ba, ya ce ka zo gari ka shiga masallacin al'umma, ya ce ka ga mutanen masallacin ba su iya sallah ba, ya ce to kar kai wata wata, kai hukunci kawai gidajen cikin garin ma ba su iya sallah ba. Ya ce to ai kowane wadda ya zo masallacin daga gidan ya fito. To tunda kowa daga gida ya fito aka zo aka taru, ai kowa yana yin irin sallar da ya ga umansa da babansa suna yi. Kafin ka zo ka ga sallar liman, kafin ka yi wayan da za ka saurara ko ka koya daga liman, daga gurin umanka da babanka ka fara gani. Shi sa yanzu da yawa daga cikin mutane in za ka tare su ka ce wane a ina ka koyi suratul Fatiha, wallahi da yawa ba su sani. Saboda in babansa yana nafila ko babansa yana sallah, a nan yake saurara, kai yana rikewa, sai ka ga ya iya suratul Fatiha din ba tare da an rubuta masa ita akan allo ba. Shi yasa akwai wani daga cikin abokanmu da wata rana an kai shi makarantar allo. Shi da aka kai shi makarantar allo sai aka zo aka fara da irin babbaku ɗin nan. Babbaku shine bakaken ake koya wa mutum ko? To daga baya baya an gama babbaku sai aka dawo farfaru ake cewa ko? Sai aka dawo farfaru ana koya masa da wasali. To kun san makarantar allo ba irin tsarin makarantun islamiyya ne da ita ba. Duk wanda ya wuce ka ana ware wasu manya-manya a makaranta a ce su ne za su dinga karawa ɗalibai karatu, kawai in za ka biya in wane baya nan ka ce kun wani. To sai ya zama ne biya masan baya na kullum, sai ya tafi gurin wani sai ya je ya ce biya masa. Shi ya saba a ce masa alu lanjaye mun jaye, Sai ja an ce alam nashrah laka sadrak, sai ce dama alam nashara ce kuke taɓa ta mun lokaci a kanta, dama nan din alam nashara ce. Ya ce billahi lazi wankewa zan yi ba zan sake yi ba, wallahi ni na gama. Ya ce alam nashara da na daɗe da iya ta dama ita ake ta gaya min wani alu da wasali lamun da wasali lanjaye da wasali mun jaye da fataha. Ya ce haba, ya ce wallahi shi ya iya alam nashara, wallahi sai ya wanke ba zai zauna ana koya mar alam nashara da wasu da harafi harafi ba. Kaga wato akwai surorin da iya zuwan yara masallaci a nan suke koya a bakin liman. Shi yasa kwata-kwata a musulunci ba a son idan mutum bai da karatu mai kyau a ɗauko shi a bashi limanci, domin in an bashi wadda suke saurarar karatunsa suke koya daga bakinsa, su ma da irin matsalar tasa za su tashi. Mun sha jin limamai da za ka ji an zo ana karatu qul huwallahu ahad Allahu samad, in an zo lam yalid wa lam yulad sai a ce lam yalid wa lam yulda, lam yalid wa lam yulda. Mun gane? Saboda me? An ba shi liman an gan shi kullum yana riƙe dogon cirbi baya zuwa makaranta. Wannan shine matsalar al'ummar. Kawai in an ga kai ne uslubi mai yawan shiru-shiru, ko kullum kawai ana ganin ka da doguwar riga, ko kullum kana riƙe carbi, to da an zo za a yi sallah, to arama shiga mana, shiga mana, yana dan jaba kuma ka shiga mana, ana tura shi, daga tuttura shi sai da ya zama limamu. To in mutum bai da karatu ingantacce ba a so ya zama limamu, saboda zai koya wa mutane barna. To a nan idan mun lura, gida idan ana adalci, to ana sa tsammanin adalcin nan zai fito daga cikin gidaje ya fada sauran guraren da al'umma suke rayuwa. Da yawa za mu ga akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koyawa wani daga cikin sahabbansa a Amru bin Shu'aib. Wata rana ya ce babansa ya yi masa kyauta, sai mamansa ta ce ita ba za ta yadda a yi mata a yi wa ɗanta kyauta a ce kuma kyautar ta zauna ba, har sai an je an faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya zama shaida akan wannan kyautar da aka yi. Lokacin da haka ta faru, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama babansa ya fito ya zo ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulallah, na ba wa ɗana kyauta ta abu kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, shin kana da wasu ‘ya'yan bayan shi ko kuma dai shi ne ɗanka kawai? Sai ce eh ya Rasulallah, ina da wasu ‘ya'yan bayan shi. Sai manzon Allah ya ce to kowa daga cikin ‘ya'yan ka ɗauki irin abin da ka bashi nan ka ba su? Sai ce a'a, shi kaɗai ne kawai na bawa. Sai manzon Allah ya ce kuma kana so a wajen yi maka biyayya duk su zama bai ɗaya suna maka biyayya kowa kamar kowa? Sai ce ina so ya Rasulallah. Sai Annabi ya ce to ka sani ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Mu lura, karka ce wai uwarsu ɗaya, kawai in za ka yi kyauta ka ba wa kowa, saboda ko uwa ce ta fifita wani ɓangaren ‘ya'ya, abin da yake faruwa lokacin da yaran suka fara hankaltar abin da take, sai ka ji suna cewa mamakin fi son wani ko mamakin fi son wanci. Wataran za a iya sa su aiki, sai ka ji suna kunkuni. To ni me ne kike kunkuni? Ta ce to ai na ga wancan nakin tana nan ne baki sa ta ba kika sa. Wato wannan wadda kika fi fifitawa, to ki sa ta mana aikin. To na Gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna a zaman gida a yi adalci a tsakanin 'ya'ya matuƙar ana buƙatar zaman lafiya. Kuma idan mun lura, mecece matsalar Annabi Yusuf alaihi salam? Mecece matsalarsa? Ai wannan ce. Tun daga lokacin da Annabi Yusufa ya ce ya abati inni akramakallahu.
يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا، إني رأيت أحد عشر كوكبا.
والشمس والقمر.
والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على
Haka ala
لا تقصص رؤياك على إخوتك ويعلمك
فيكيدوا لك كيدا. لا
يا أبت لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana tun daga lokacin da Annabi Yusuf ya zo ya ce wa babansa ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban, ya baba na yi mafarkin taurari guda 11, wa shamsa ga rana, wal kamara da wata, ra'aituhum li sajidina, na ga sun sauko suna gaishe ni. Yana faɗar wannan shi mahaifin tunda annabin Allah daga nan ya san wannan shine magajin gidan gaba ɗaya, ɗaukakar gidan za ta tattare a ƙarƙashinsa. Daga nan sai ya ce ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Yace ya ɗana, kar ka yadda wannan mafarki da kai, kada ka yadda wani daga cikin ‘yan uwanka nan ya san labarin mafarkin da kai, domin ‘ya'yan gidan annabta ne su ma masana ne, malamai ne, da sun ji mafarkin za su gane me ake nufi. Take sai baban ya ce bai yadda ya nuna musu ga abin da ya gani a mafarki ba. To amma da ya ce masa kada ya nuna musu abin da ya gani a mafarki, kar ya faɗa musu, to me kuma ya faru? Sai soyayya ta fara aiki. Tun daga magajina, na gane magajina, na gane wadda zai fi zama yanda nake so, na gane wanda zai cika min burina. Daga nan kuma sai soyayyar Annabi Yaquba ta fi karkata kansa. Kowane lokaci yana ɗakinsa, kowane lokaci yana gurinsa, shi ba za a sa shi aikin wahala ba. Mun gane ai. Kuma ai ko malami ne ya ga mai hazaƙa a cikin ‘ya'yansa, za ka ga yana jansa jikinsa domin yana so ya koya masa wasu abubuwa na rayuwa, domin yana hango wannan shine zai hau kan karagar gidan. To wannan jan nasa da yake yi, su ‘yan can ɗakin mutum 10 sai hankalinsu ya fara kawowa kan baba ya fi son wani. To yaya za a yi? Mu muke aiki, mu muke shan wahala, ɗawainiyar gida mu ne, ai mu ya kamata a ce an so ba wannan yaron ba. To daga nan fa sai matsalarsa ta fara. Mu lura, bai fa gaya musu mafarkin ba, bai ce musu yayi mafarkin komai ba, amma a nan gabar suka fara kinsa har sai da ta kai sun yi dalilin bucewarsa daga gida gaba ɗaya. To kaga idan har kana buƙatar ka haddasa matsala a tsakanin 'ya'yanka, to in wane ya yi laifi a ce ai wane ne mai sunan mana ce ita, ko mai sunan babana ne, sai a zuba mara ido, wane fa mai sunan abokinka ne, shi kuma sai ka daka shi. Mun gane ai mutane suna irin wannan. Wai mai sunan man san ta yi laifi ta ba a dukanta, ai ba amman naka bace. Mai sunan babansa in yayi laifi ba za a dake shi ba, wannan ba baban naka ba ne, kwafi ne. To.
Amma wannan matsalar ita take haifuwa ta zo ta yi ƙarfin da idan budurwa ce ta taso tun daga ƙasa ana sake mata fuska, tana laifi ba a dukanta, ba a zaginta, ana zuba mata ido. To sai ka ga ana tafiya ana tafiya da ta soma zama budurwa, sai ka ga yarinyar tana wasu abubuwa wanda ya kamata a tsawatar mata, amma saboda ba a saba mata tsawar ba, yanzu in an mata magana ma ba za ta ji ba. In an mata magana yanzu ba za ta ji ba saboda ba a saba mata tsawar ba. Alhalin shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratul Tahrim, arama Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ku anfusakum wa ahlikum nar. Allah ya ce ku tseratar da kanku, saboda me? Dan adam ya fi fifita kansa akan kowa. Sai Allah ya fara gabatar da kanka din. Allah ya ce ku tseratar da kanku, ku anfusakum, ku tseratar da kawunanku, wa ahalikum, da iyalanku. Allah ya ce naran, daga wuta, ku tseratar da su. Sai Allah ya ce wa quduhan nasu wal hijara, wannan wutar da ake kiran ku ku tseratar da iyalanku da kanku daga cikinta, Allah ya ce makamashin wannan wutar duwatsu ne da kuma mutane. Sai Allah ya ce alaiha mala'ikatun gilazun shidad. Allah ya ce a kanta akwai wasu mala'iku wanda suke masu ƙarfi ne kuma kaurara ne su, ma'ana manya-manya ne. Allah ya ce kuma tsarin su la ya asuna Allah ma amara. In Allah ya ce su ta jibgarka ba za su dina. Don haka ba sa saba wa Allah umarninsa. Sai Allah ya ce wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su. To abin da za mu fahimta a nan, wato Allah ya kira muminai cewa su tseratar da kansu da iyalansu daga wuta. To idan za ka tseratar da kanka, za ka tseratar da ɗanka, to ka sani wutar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a nan, malaman hikima suka ce wuta ce kala biyu. Akwai wutar duniya, sannan kuma akwai wutar lahira. Wutar lahira ita ce wanda kowa ya sani, wutar jahannama. Wutar duniya fa talauci, talauci, talauci. Kuma haka bane? Kana cikin talauci a cikin duniya na ai musamman ma a Najeriya, ai kusan kana kaman kana cikin wuta ne. To zaka ga abu me a aljanna dama me bambancin aljanna da wuta? Aljanna in ana cikinta ana jin daɗi, wuta ban ana cikinta ba a jin daɗi. Aljanna in kana cikinta duk abin da kake so sai kaga ka samu. Wuta ban kana cikinta duk abin da kake so za ka samu? Ba za ka samu. Wato a duniya ma in kana talaka, talakan fitik wanda ka zama ka ƙone a cikin talauci, to fa kai ma abu da yawa kana gani sai dai kaga ana wucewa da shi babu rabanka. Ko ba haka bane? To amma in kana da kuɗi fa, insha Allah abu da yawa sai ka ce kai ku tashi ku siyo mana, karɓo mana. To wannan abin da Allah yake magana a nan, mu nema wa 'ya'yanmu sana'a, kar mu ce ai sun yi karatu shi kenan ya isa, ko kuma Ai yaron ya san yadda zai yi. A'a, ka yi ƙoƙari in har kana da hanya, kar a ga ɗanka yana cikin wanda sai inuwa ta motsa ya motsa. Kuma in za ka kai shi ya zama a ƙarƙashin wani, ka taimake shi ka masa tarbiyya. Tarbiyya ta nuna masa illar aikata ƙaramin zunubi, ko kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Luqman, ko Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa mana Luqmanul Hakim, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad atayna Luqmanal hikmata.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
To wannan Luqman din, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ba fa annabi ba, kawai wani bawan Allah ne zaɓaɓɓe. Allah da kansa yake cewa walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkuru lillah. Allah ya ce mun ba wa Luqmanu hikima, Luqmanu ya kamata ya gode wa Allah. Kai idan ka ji Allah da kansa alhakimu yana cewa kana da hikima, ya hikima taka take? Hikima ta kai nesa. To cikin maganganun da yake faɗa wa ɗansa yana ce masa ya bunayya innaha in taku
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana Luqmanul Hakim yana gaya wa ɗansa, yana ce mana wala qad ata ya bunayya innaha in taku misqala habatin min khardalin fatakun fi sakra. Ya kai ɗana, ka kiyaye aikata laifi kana mai cewa ai laifi kazan nan ɗan ƙarami ne, ba abin lura ba ne. Yace in taku misqala habatin min khardalin, idan har ka aikata laifi wanda laifin a ce a girma bai fi kamar ƙwayar shinkafa ba, ko a kasa ƙwayar shinkafa kashi biyar bai fi kashi ɗaya ba, ya ce fata kun fi sakra, wannan gutsiran shinkafar ya zama yana cikin wani mulmulallen dutse ƙato, au fis samawati, ko a ce an ɗauke shi an harba shi cikin sama. Shinkafa ma in an wurga ta cikin samman nan, a ina za a ganta? To ballantana gutsiran da bai kai girman shinkafa ɗin dukanta ba, a ce gutsiran shinkafa ne, a kasa shinkafa ko kashi biyu ko uku a wurga gutsiranta a wannan lokacin, a ce ana neman a samo shi a cikin sama, a ina za a gan shi? Ba za a same shi ba. Aufil ardi, ko kuma a ce a ƙasa za a tafi nemansa, a jefar da shi ana nemansa, abu ne wanda zai samu? Ba zai samu ba saboda ƙanƙantarsa. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wannan Luqmanul Hakim yana gaya wa ɗansa cewa duk ƙanƙantar wannan zunubin da bai fi kamar haka ba, ya ce to ya ati bi Allah, ya ce Allah zai kawo wannan abin da ɗan adam ya ji ya aikata ƙanƙani yake renawa, Allah Maɗaukakin sarki zai sa a kawo shi. To a nan mu lura kasancewar ana rena zunubi, to sai ke nuna masa in ka ga ɗanka yana laifi, kar ka ga ƙanƙantar laifin ka hana shi, kuma shi ma ka nuna masa ya kiyaye aikata laifi dukan kantarsa. To yanzu da yawa daga cikin wanda ake kai su shaguna, shagon trader, A ce su je su zama yaran shago, ko kuma a shagon wani abu a kasuwa, ko shagon magani, ko dai shagon wata harka, a ce masu da Allah Alhaji da ku taimaka ku ɗau yaron nan namu ya ɗan zama yaro yana muku aiki, yana kula, shi ma har ya koyi kasuwan nan. Da yawa daga cikin yaran sukan zama ɓarayi na wa'innan alhazawa. Ba don komai ba, kila ka samu wata uwar da za ta dinga cewa yaron, to ka dai samu kai abun kanka, domin ran da suka kore ka zama kana da naka kai ba. Ko ba haka bane? To a jikin nawa zai yi nasa? A jikin na alhajin ne. Ko ba haka bane? Kaga kenan uwa tana koya wa ɗanta ya saci kuɗi. To wannan matsalar yanzu ta ja da yawa daga cikin mutanenmu, idan suka ɗauki ‘ya'yansu suka je suka ce a ɗauke su a wani nau'in kasuwa, sai kaga mutane suna cewa a'a, ni in ba ɗana ba ba zan sa kowa a shagona ba. Me yasa? Amana ce ta yi ƙaranci. To wannan amanar ita aka baka fa, ka sani ‘ya'yanka amana ne a hannunka. In ka kula da su, ranar tambaya ka tsira. In ka zuba musu ido, ranar tambaya ka kunyata ka shiga au. Kuma wannan irin kula za mu ganta a kan wani mahaifi wanda Annabi Musa alaihi salam ya haɗu da shi. Allah ya kawo mana labarinsa Alaramma a cikin Suratul Qasas. Allah yana gaya mana walamma tawajjaha tilqa Madyana.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana walamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil. Annabi Musa alaihi salam ya taho daga Misra, yana ce Allah ya ce mana lokacin da Annabi Musa ya taho daga Misra, sai ya zama yana tafiya yana addu'a, yana cewa asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, mai yiwuwa Ubangiji na ya ɗora ni akan hanya wacce take ita ce daidai, wacce take za ta kai ni zuwa ga matsira inda nake so. Dama Madiyanan zai ci, don haka yana roƙon Allah ya shiryar da shi, ya ɗora shi akan hanyar zuwa Madiyana. Sai Allah ya ce mana walamma warada ma'a Madiyana, yayin da Annabi Musa ya gangaro gurin wannan ruwa, ya gangaro cikin wannan gari na Madiyana. Walamma warada ma'a Madiyana, yayin da ya gangaro wajen wata rijiya ta wannan gari na Madiyana, Allah ya ce wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, sai ya samu wasu jama'a gayya guda suna shayar da ruwa a dabbobinsu. Wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan, sai ya samu kuma wasu mata, ‘yan mata ne ƙwaya biyu, kowa yana ɗibu, yana zara guga ya jawo ruwa, in ya jawo ruwa sai ya zo ya zuba ma raƙumansa ko awakinsa ko shanunsa su sha. Su kuma wannan ‘yan mata guda biyu, sai Allah ya ce mana ta zudani gana mahuma, suna ta kore dabbobinsu, suna ta kora su gefe, kar su zo su shiga na mutane, kar su zo su cuɗanya da na mutane, ballantana a yi faɗa ko wani ya ce ina zuba wa dabbobi na ruwa, ku da ba ku ja ruwa ba naku suna shanyewa, suna kore nasu. Da suke koransu, a'a, Annabi Musa sai yake ta mamaki. To su wa'innan su ma sun zo jan ruwa ne su shayar da dabbobinsu, amma ya su suka ƙi su zara gogarsu tare da mazan nan, suka ja gefe suke jiran mazan nan su gama. Don haka Allah ya ce mana Annabi Musa sai ce ma ka kuma wala ma ka kuma. Allah ya ce mana sai Annabi Musa ya ce a to ku kuma me ya faru kuke kore dabbobin ku gefe? Allah ya ce mana sai suka ce ƙalata la naski hatta yusdira ri'a'u. Suka ce mu ai ba ma zuwa mu shayar da dabbobinmu ruwa har sai wa'innan mazan da suke jan ruwa a kan rijiyar nan suke shayar da dabbobinsu sai sun gangara sun bar gurin, sai kowa ya gama shayar da dabbobinsa. Idan suka sauka sun gama nasu uzurin, to a wannan lokacin mu kuma sai mu zo mu ma mu zara gugar mu, mu dinga jawo ruwa mu ba wa raƙuma. Me ake nuna mana? Wato wasu irin 'yan mata ne wadda idan har suka ga maza sun yi dafifi a guri, to su suna iya haƙura da uzurinsu, suna iya haƙura da buƙatarsu, ba za su zo su haɗa jikinsu da na maza ba. Suna ja gefe, suna kula da kansu. ‘Yan mata ne masu kamun kai, masu daraja, suna kare kansu daga cuɗanya tsakaninsu da maza. Don haka a wannan lokacin sai Annabi Musa da ya ji wannan sai ya fahimci cewa wa'innan 'yan matan na musamman ne, ba irin sauran 'yan mata ba. To amma yaya kuma suna da irin wannan tarbiyyar, amma kuma za a ce ba za a turo maza daga gidansu su shayar da dabbobin ba su su? Sannan kuma ya ina babansu? Allah ya ce mana take sai suka hada suka ba wa Annabi Musa amsa, suka ce wa abuna shaykhu kabir, babanmu din babban mutum ne, ya tsufa tukub, ya girma, ba zai iya fitowa ya yi bayan ruwan da kansa ba, shi ya sa mu muka karɓe shi, shi kuma ya zauna yake hutawa. To kaga daga jin wannan ka san ba maza a gida. Don haka a wannan lokacin sai Annabi Musa alaihi salam ya ga wa'innan akwai buƙatar ya taimake su, don ya ga sun burge shi. Allah ya ce mana fasa qala kuma summa tawalla ila zilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai ya koma gefe, sai ya zo ya karɓi gugar tasu. Fasa qala kuma Allah ya ce ya zara gugarsa cikin tasu, aka jawo ruwan, ya jawo ruwan, ya jawo ruwan, ya shayar musu da dabbobin nasu. Suka yi godiya, suka kora dabbobinsu, suka bar gurin. Shi kuma Annabi Musa bayan ya yi wannan aikin taimakon, Allah ya ce mana summa tawalla ila zilli, sai Annabi Musa ya koma inuwa, tunda ya ga 'yan mata irin wadda ya dace mai tarbiyya irinsa ya aura. To don haka sai ya fara kiran ubangijin da yake sa zuciya da so zuciya. Sai ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, ni ma yanda ka ajiye ni ba ni da auren nan, ya Allah ina buƙatar aure. Eh, shikenan, sai an ya gama. Ko me Allah ya ce mana gaba arama?
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك
Subhanahu wa ta'ala ya ce mana shi ya yi nasa aikin kuma ya kira Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa yadda yake so don ya koka wa Allah halin da yake ciki. Lokacin da ya koka wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sun tafi gida, tunda mun ce wa'innan 'ya'yan gida ne na tarbiyya. Sai ya zama babansu sai ya gane wani abu. Da yaran nan ba sa dawowa da wuri idan sun je shayar da dabbobin nan. Yau kuma ga su sun dawo a ƙanƙanin lokaci, alama wani abu ya faru. Shi yana tambaya su, ya na ga yau kun dawo da wuri? To su ba kuma sun ga Annabi Musa ya ɗau hankalinsu, domin ba irin samarin garin ba, ba irin wanda suka saba gani ba ne. To ai su sun saba ganin marasa tausayi ne, tunda in sun zo ba wanda yake ba su ko guga ɗaya ko biyu, kawai sai dai a basu su ma su yi aikinsu. Amma sun gane tarbiyya, kuma wallahi in kyau ne ba ka da buƙatar ka tambayi Annabi Musa yake. Allah baya taɓa turo annabi mummuna. A aka turo ka mummuna, mutane ai wasu daga nan za su ta kushe ka har kai bakin jini sosai. A yanzu ku lura, ko malami yanzu misali da muke magana, idan a yanzu haka da ake social media, ku lura malaman da suke da wani aibu a fuskarsu, ko karyewa haƙorinka yi, sai ka ji ana cewa malami mai karyayyen haƙori, ko malami, sai ka ji dai mutane suna wani abu haka. In bakin ka kamar misali abu ɗaya yake haka, sai ka ji dai wani abu. Malami fa ba annabi ba, ya same ka da musuluncin ka, kawai so yake ba wa'azi, sai an aibata ka. To idan an yi Annabi Musa da muni, kun san zuciya ba kowa yake son mummuna ba, to nan ma za su iya samun abun aibatawa. Sai Allah ya gama zirin sada da suka je suka ce, baba, to fa yau mun yi gamo. Ce, me kuka gani? Kai baba, an ga wani saurayi mai sufa kaza, mai kaza, mutumin kirki, mai kaza, mai kaza, mai kaza. To kuma dama ka san Bahaushe ya ce wai in ka ga kare yana shinshi na takalmi, ya ɗauka zai. Don haka a wannan gurin baba ya gane ‘ya'yansa ɗaya ta samu mijin aure. Shi kenan an gaya masa tarbiyya, sai ce to a nemo shi. Mu kuma fa yanzu ka bar yarinyar tana sa rigar Fulani ta tafi ƙauyawa, ko ba haka bane? To a gurin ƙauyawa za ta haɗu da irin nata, ko ba haka bane? Sai a je a kama irin gida incomplete ɗin nan, an fara gina shi ya zo linta an tsaya, sai a je a kira 'yan DJ su kayi kayan kiɗa, 'yan mata su je da t-shirt da rigunan Fulani, wasu ma iya t-shirt ɗin suke sawa, wasu kuma fa za a sa rigar Fulanin nan wadda take abba faran bai ake ce mata ko me, a je a tarawa ana kiɗa. To irin wannan ɗabi'a ka fa sani, irin wanda yake da tsari irin na ‘yarka mai tafiya ƙauyawa, shi zai zo gidanka neman aure. Amma in ka sa ‘yarka kullum tana kan hanyar tafiya makaranta, ta dawo daga boko ta yi addini, ta dawo daga addini ta tafi boko, lokacin da ba makaranta tana gida, in an ganta an aike ta, to in Allah ya yarda irin naka ne zai zo maka. Don haka wai Hausawa suka ce wai kowane takalmi akwai sawun da ya yi daidai da shi. To ka sani, in ka saki 'ya'yanka ka ce su zama yadda suka ga dama, to irin wanda suka ga dama za su zo maka. Sai ka ga mutum bai da tara. Irin wanda ba su da tara suka auri 'ya'yanka yaya? Wata macen za ka ga bai fi sauran kwanan ta 2 ko 3 ta aihu ba, wallahi miji zai gaggaure ta da mari ya ce ya saki ta. Tana zuwa gidanka kwana 2 ko 3 ta aihu. To da jinyar da batun suna da batun aihuwar, jinyar aihuwarta za ku ji ɗawainiyar aihuwarta ko sulhunta aurenta ko bin kadin amare ta. Me za ku yi ƙwaya ɗaya? To yana da kyau, tunda muna so Fitattun mutane masu kima, masu daraja su.